الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصيرهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wataala cikin ikon shi da ganin damarsa da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci jami'i a babban zawiya tamu, zawiya ta Shehu ɗan ƙasa kenan, wurin da muke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da yake na horo Allah ya ba mu ikon biya, abin da yake na haɗi Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon nisanta abin. Za mu tashi wurin da muka kwana a jiya. Wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kai bushara, ai akhbirin lazina amanu, kai bushara, ka ba da labari ga waɗanda suka yi imani da Allah, ai sadaqu billahi, wanda suka gaskata Allah subhanahu wata'ala, suka yi aiki kyakkyawa farillai da nafilfili, wato cewa anna lahum jannatin, aljannakai sun tabbata gare su. Wannan wa bashirin lazina amanu, ai shara'adatullahi fi kitabihi, al'ada ta Allah ta gudana cikin littafinsa Ƙur'ani, annahu idza zakara ma yata'allaqu bil kafirin wa ahwalihim wa aqibati amrihim. Idan Allah subhanahu wataala a cikin Ƙur'ani ya ambata abin da ya rataye ga kafirai na wuta da halaye na kafirai da ƙarshen lamarinsu, lana wuri shine gidan wuta, to yazkuru bila saqihi ma ya ta'allaqu bil mu'minina wa ahwalihi wa aqibati amrihi. Sai Allah ya ambata ɗamfare da bayanin kafirai, sai ya ambaci abin da ya rataye ga mu'minai da halayensu da ƙarshen lamarinsu. Don fa innal qur'ana nazala li hazaini fariqaini, domin qur'ani ai ya sauka ne ga waɗannan jama'a guda biyu, wato yana magana da 'yan aljanna, yana magana da 'yan wuta. Ƙur'ani yana magana da 'yan aljanna, yana magana da 'yan wuta. To ai wal busharatu, ita bushara, bushara hiya al-khabaru athari, shine zance mai nasuwa mai sa farin ciki, sai ake bushara. Ai summiya al-khabar bizalika, ana ambatan labari mai daɗi mai kyau da bushara, lidalawatul basharati wasururi indahu, saboda sakin huska Da bushara da sakin huska da murna lokacin da aka faɗi labari na ƙwarai, sai ka ga fatan mutum hankali ya kwanta, huska ta yi kyau, kana gane shi na cikin murna. To wal amru bir rasul sallallahu alaihi wasallama, horon annabi cewa wa bashirin lazina amanu, kaga an umarci annabi yayi bushara ga masu imani. To wannan umarni ai wa huwa lil wujubi, wannan horo ne na wajibci. Annabi ya wajibi ne ya bayyana wa mutane labarin abin da zai kansu aljanna. Li'anna bisharata, domin bushara ay min jumlati ma umira bi tablighihi, yana daga taron abin da aka umarci annabi da isai. To ashe wa yatahammalu anna al-amra, wato yana ɗaukuwa cewa ashe umarnin nan amun lahu ya game annabi, kai wani kulli man tahammala shar'ahu, ga dukkan wanda ya ɗauki shari'ar annabi kan ulumai, kamar malamai su ba abin da Allah ya umarci annabi ya mu'mine bushara, to su ko masu imani malamai su yi ma mutane masu imani bushara cewa Allah ya tanada aljannakai daban-daban daban-daban ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai. Wa amilus salihati, wanda suka aikata ayyuka na ƙwarai, minal furudi, su ne ayyuka na farillai, wanda wafili da ayyuka na nafilfili. To duk wanda suka riƙe farillai da nafilfili, Allah ya tanada musu aljannakai masu cikan ni'ima. Ai kasalawatul khamsi, su farillai kamar salloli guda biyar, az-zuhur, la'asar, magariba, isha'i, asuba, suna kiyaye da su a cikin lokutan su, lokaci bukutari ba na laruri ba. Suna kiyaye da farilla da sunna da mustahabbai, wato suna kula da waɗannan salloli guda biyar. Wasu yami ramadana, sannan suna kiyaye da azumin watan Ramadan iya kama za su je su yi azumin watan Ramadan, dole su ne sai wanda bai da lahiya. Wal hajji, idan lokacin hajji ya yi, su ɗibi dukiyarsu su kashe su je su sarke faradi. Haka nan wal umrati, wal umrati yasa fil umrati, wal umrati, tunda ya ce wasiyami, wasiyamin Ramadan wal hajji, sai a ce wal umrati marratan. Haka nan da umra so ɗaya a rayuwanka, shi ma yana daga cikin amilus salihati. Kai wa zakatul amwali, haka nan zakan dukiya, mutum ya ɗebe dukiya kuma ya ba su a wurin da Allah ya ce a bayar, yana cikin salihati. Wal jihadi idza faja'a al adu, haka nan da tahiya wurin jihadi dan a ɗaukar kalimar Allah lokacin da kafirai suka rabo muku, suka zo muku kwaram a garinku, to jihadi ya zama wajibi, yana daga cikin amilus salihati. Wa qawluhu, faɗarsa da ya ce wannan wafil, ya ambaci farillai, to da na filfili, su na filfili ka salatin tadawwi, kamar sallar nafila, ba sallar farilla ba. Sallar nafila kamar mutum ya je ya yi sallar nafila qabla zuhuri wa ba'da zuhuri, ko ya je shi nafila qabla al-asri la ba'da al-asri, ko mutum ya je ya yi nafila ba'da al-maghribi la qabla al-maghribi, ko ya yi nafila qabla al-isha'i wa ba'da al-isha'i. Duka waɗannan ana kiran su nafilfili na tanawu'i, kamar su sallar tarawih ɗin nan nafila ne. Haka nan wa sawmuhu, da azumin sa na nafila, shi ma azumin da ba na Ramadan ba, na nafila kenan, yana cikin salihati. Wa muwasatul fuqara'i, haka nan taimaka matalakawa miskinai wanda ba su da, yana cikin salihati. Wa gairi zalika, da wani wannan, min anwa'il birri, na daga ayyuka na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Wal muradu amilu salihati, abin nuhi da aka ce suka aikata ayyuka salihai, ayyuka na ƙwarai, ala hasabi taqati, bisa gwargwadon iyawarsu, gwargwadon ikonsu, saboda faɗar Allah da ke fattaqullaha mastata'tu.
Ku ji tsoron Allah gwargwadon samun ikon ku. To waɗannan mu'minai masu imani wanda suna kiyaye da farille da nafilfili, Allah ya ce bi anna lahum jannatin, Allah ya tada musu jannatin, aljannakai, ai hada'iqa zata sajarin wa masakin. Allah ya tanada musu gonakai ma'abuta itatuwa daban-daban, ma'abuta 'ya'yan itatuwa daban-daban, sannan ga mazaunai na aljanna. Wannan duka Allah subhanahu wata'ala ya tanada ma 'yan aljanna waɗannan abubuwa. Yadda ɗan Abbas ya faɗa, aljanna ya kasa ta, ya lissafa ta kamar huɗu, kamar bakwai haka. Abdullahi bin Abbas ya ce akwai jannatu adani, akwai jannatu ma'awa, akwai jannatul firdausi, akwai darus salami, akwai darul jalali, akwai jannatul na'imi, akwai jannatul khuldi. Allah ka ba mu. To wanda suka kiyaye farillai da nafilfili, Allah ya tanada musu jannatin, aljannakai daban-daban, wanda al'anharu, ƙwaramu, tajari, tana gudana, min tatiha, ƙarƙashin wannan aljanna, ai ta asjariha wa qusuriha, ƙarƙashin itatuwa na waɗannan aljannakai, sannan da benaye nasu, ƙwaramu suna gudana, ko ƙwarama ta ruwa, ko ƙwarama ta zuma, ko ƙwarama ta giya, ko ƙwarama ta nono. Ai al'anharu ɗin nan, ai almiyahu fiha, ruwa suna gudana cikin waɗannan mazaunai nasu. Wannan haru, abin da ake kiran shi ƙwarama, ai almawdi'u, wuri ne, allazi yajri fihi alma'u, wanda ruwa yana gudana cikin wannan wuri, to shi ake kiran shi ƙwarama. Li'anna al-ma'a, saboda ruwa, yanharuhu, shi yake haƙa ƙwarama, yanharuhu ay yahfiruhu, shi ruwa shi yake haƙa ƙwarama. Amma wa isnadul jari ilayhi majazo, wato dangana gudu na ruwa zuwa ga wannan da aka ce tajrimin ta alharu, wannan akan kaddarawa ne, majazi ne. To su yan aljanna, kullama ruziqu, duk lokacin da aka arzukuta su, minha, daga aljanna, arziki shine ut'imu min tilkal jannati, aka ciyar da suwa abincin ne daga wance ninka gonakai na aljanna, min samaratin, aka ba su ɗiyan itatuwa, rizqan, dan arzikutawa gare su yan aljanna. Qalu, sai ka yan aljanna suna cewa wannan abu da muke ci, hazal lazi ruziqna min qabl, ai wannan abu da muke ci, ai hazal lazi, ai mislu, misalin abu ne wanda an arzukuta mu min qablu, gabanin haka, ai qablihi, gabanin wannan, fil jannati, aljanna. Bi yasa? Litashabuhu simariha bi qarinatin, saboda kama ta ɗiyan itatuwa na aljanna, bi qarinatin, da alama, qarinatin alama, wato wannan ɗiyan itatuwa sun yi kama da wannan, wannan sun yi kama da wannan, sai ai an ka musu, sai su ce wannan ma irin abincin da muka ci ne ɗazu, sai an tauna sai a gane ba, a gane ba shi ne ba. Wa utubihi, ana zo ma 'yan aljanna, ana zo musu da shi wannan abinci na aljanna, ai ju'i min rizqi, ana zo musu da arziki na aljanna, mutashabihan, wanda yayi kama da juna, yashbuhu ba'dahu ba'dan launan, amma wa yakatalifu ta'aman, wato wanda yayi kama da sashi, sashen shi yayi kama da sashi wajen launi kama, amma wa yakatalifu ta'aman, sai kuma ya saba wajen taunawa, ana taunawa sai a gane ba shi ne ba. In za su ci wannan ɗiya itatuwa, sai su je wanga irin wanda muka ci ne ɗazu, sai an tauna sai a gane ba shi ne ba, daɗinsu ba ɗaya ne ba, zaƙinsu ba ɗaya ne ba, wato kama ce amma ciki ba ɗaya ba. Wannan 'yan aljanna Allah ya tanada musu haka, Allah ka sa da mu. Sannan wa lahum fiha azwajun, azwajun mudahharatun.
Azawajin mudahharatun, matattaki, minar huri, matan huri'i ne, wa gairiha, da wani matan huri'i ne, matan da aka rayu da su da duniya kenan. Wa lahum, sun tabbata ga 'yan aljanna, fiha, a cikin aljanna. Su waɗannan matattaki ha mudahharatun, ababan tsarkakewa, min alhaili, daga jinin haila, wa kullu qazarin, da dukkan wani ƙazamta. Waɗannan mata na aljanna ai nisa'ud duniya su ne ya ce wa gairiha, da wani matan huri'in, su ne matan da aka rayu da su da duniya. Faƙar warada, haƙiƙa hadisi ya gangaro, anna nisa'ad duniya yakun ajmalu min al-huri'ini, wato matan da suka rayu da duniya suka yi ibadu, suka yi ibadu, sannan bayan biyayya ga Allah suka yi biyayya ga mazansu, suka yi da'a ga mazansu, sai abin da miji ya faɗa shi ake aikatawa. To suna zamowa ajmalu, mafi kyawu, min al-huri'ini, daga matan aljanna, matan huri'ini. Su matan huri'ini Allah ya halice su da kalima ta kun. To su ko waɗannan mata da aka rayu da su duniya sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi hajji, sun sadar da zumunta, sun ba da haƙoƙan da sun ka zama wajen su ga biyayyen maza. Da haka ya ka tashe su aljanna, to sun yi matan aljanna, sun yi matan huri'i da kyau, sun fi su haske, sun yi su ni'imtuwa saboda ƙoƙarin ibadar da suka yi duniya. Wa ƙarwarada, haƙiƙa ne hadisi ya gangaro, anna kulla rajulin, sani kowane namiji ɗan aljanna, kowane namiji ɗaya ɗan aljanna, yuzawwaju bi arba'atu ala bikrin. Kowane namiji ɗan aljanna Allah subhanahu wata'ala zai aura mai mata guda guda, mace 4,000 budurwin ne kuma. Kowane namiji ɗan aljanna Allah zai bashi mata budurwin ne guda guda, mace 4,000. Sannan wasa maniya ta'ala fi ayyimin, sannan kuma bayan an bashi mata budurwin ne 4,000, sannan a bashi zaware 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 8,000. Sannan wa mi'atu haura'a, sannan kuma ga matan huri'i da su ko 100. Kaga ashe kowane namiji zai samu mace 12,000, sannan 12,000 da mace 100 da huri'i. Wai don a nuna maka aljanna gidan sarauta ne. Ba ƙur'ani yana gaya maka ba, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina? To kai ƙoƙari kai ibada, zaka same su aljanna wajen mace 12,000 da mace 100, da mace 100. Allah ka babu. Sannan kuma waɗannan mata ba abin tsarkakewa, mudahha, a lura da karatu ba, mudahhara, mudahharatun, mudahharatun, abin tsarkakewa, Allah ya tsarkake su min alhail, daga jinin haila. Kaga babu lokacin da miji zai tafiya wurin mu'amala a ce yau akwai jinin haila. Kan nifasi, haka nan an tsarkake su kuma daga jinin haihuwa. Babu lokacin da miji zai taya su ce akwai jinin haihuwa, akwai nifasi, tun da can aljanna ba a haihuwa. Sannan wal musaqi, an tsarkake su babu kaki na majina bale su kako su tofa. Wal mukhadi, an tsarkake su daga majina mai hituwa ta hanci da ake hacewa, kaga babu kazanta. Kai sannan walaysa fil jannati inzalu, sannan kuma babu inzali, fitar da bani. Ko da dan aljanna ya je ya sadu da matar ta aljanna, ba zai yi bani ba, ba za ta yi bani ba. Maniyi wannan na duniya iya fito saboda zama ce kazamta sai an yi wanka. To su ko sun sadu da juna ba za su yi maniyi ba. Sannan kai wala hamlun, kuma sannan ka san yana saduwa da mace a nan sai ta ɗauki ciki. To su can kan duk saduwar da miji za shi da mata ba ka ɗauki ciki, ba ka ɗauka ciki. Kai sannan wala wiladatun, ba aihuwa, ba ka aihuwa.
Walaysa al-akalu wash-shurbu an yu'in wa dhama'in. Kai cin abinci yan aljanna da shan abin sha na aljanna bai zamo suna ci ba ne wai saboda yiwuwa, babu yiwuwa, ai yiwuwa rashin lafiya ce. Nan duniya ba so da yawa sai a kai wani likita ba aura sai a ce ai yiwuwa ta gare ita ce rashin lafiya ce. To aljanna ko babu rashin lafiya. To abincin da yan aljanna za su ci ba wai yiwuwa ta ba, sannan kuma ruwan da za su sha ba kishirwa ce ba, dan kishirwa rashin lafiya ce. So da yawa wani sai shi mutu da wannan rashin lafiya kishirwa ko. To su can babu kishirwa babu yiwuwa. Cin da za a yi ba wai ana ci ba ne saboda tsoron yiwuwa ko kishirwa, wai a nuna maka aljanna gidan sarauta ne. Allah ka babu. Kai wahum su ‘yan aljanna khaliduna, suna maƙaddara zama, suna madawwama zama fiha cikin aljanna. Ai maki suna abadan la yafununa wala yakhrujuna. ‘Yan aljanna in sun shiga aljanna suna mazauna har abada, babu lokacin da za su fita. La yafununa, ba su mutuwa, babu mutuwa. Sannan wala yakhrujuna, ba su hita daga aljanna, ko wala yukura juna, ba a fitar da su daga aljanna. Allah ka ba mu. To wani zala aya wadda za mu karanta gaba ta sauka raddan, Allah yana mai da magana liƙaulil Yahudi, saboda zancen yahudu, lamma daraba Allahu al-masala bizubabi, lokacin da Allah ya sanye buga misali da kuji fi kaulihi cikin farata da ya ce wa iya salwahu zubabu shay'an la yastaqizuhu. Wato Allah subhanahu wataala yana gaya wa mutane masu bautar abin da ba Allah ba, suna bauta ma gumaka. To wannan gumaka da suke bauta ba, Allah ce kai waɗannan mutane sun riƙe Allahnsu wanda yake mai rauni, ana musu kace. Waɗannan mutane masu bauta ba abin da ba Allah, gumaka, wai sun riƙi gumaka su ne allola, kai sun riƙi Allah mai rauni, wanda wannan Allah nasu in sun zo sun sa mai zuma ko sun watsa mai sukari, wani abu mai zaƙi, sai kuje ya zo ya hau. To wa in yasaluhum zubabu shay'an, idan kuje ya zuba musu wani abu su waɗannan allola nasu, la yastanqizu, ba su iya su kaɗe kuje ba, ba su iya su wanke ba kansu ba. To ai wanga Allah nasu ya rauni, wanda wani irin Allah ne nasu su da suke bauta ma gumaka, gumki wanda in kuje ya haushi ya mai bayan gari nashi, bai iya ya kori kuje ba, bai iya shafe ma kai ne wannan bayan gari ba, bai iya ya wanke ma kai ne. Kai wannan Allah nasu ya yi rauni. Su zo su bauta ma Allah makaɗaici, ai shi ya zama dole gare su, wancan aikin banza ne. Wani an kabuti, haka Allah da ya buga misali da gizo-gizo, ya ce ai kamar salil an kabuta ta kazabbaita, misalin abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, ai kamar misalin gidan gizo-gizo ne, kamar gizo-gizo ne ya riƙi gida. Kaga misalin gidan gizo-gizo, wannan lallaba bai maganin sanyi ba, wannan lallaba ta gidan gizo-gizo bai maganin sanyi. In lokacin zafi ne bai maka maganin zafi, eh ana ruwa ka shige cikin wannan gida nashi lallaba bai maka maganin ruwa. Wannan gida kaga mai rauni ne. To abin da suke bauta ma wanda ba Allah kamar gidan gizo-gizo ne mai rauni, bai maganin komi. Kaga wannan misali ne Allah yake musu cewa abin da ba Allah bauta ce aikin banza ne. To wai sai kafirai suna cewa ma arada Allah bi hadhihi al-ashya al-hasisa, menene Allah yake nufi da ambaton waɗannan abubuwa ko kuje ko gizo-gizo wanda suke alhasisa ta kaskantattu? Me yasa Allah yake ambaton su? To gashi, inna Allah.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Rubu kenan. Inna Allaha, sani Allah subhanahu wata'ala, la yastahi, Allah baya bari. La yastahi, kar ka zo ka fasara ka ce Allah baya jin kunya, ka zagi Allah kenan. Dole ne Qur'ani sai ayi tawili fa. Ai an san istihya'i kumiya ko ka ce la yastahi, Allah baya jin kumiya, ai ka zagi Allah. To saboda haka dole ba Qur'anin nan sai an bi malamai sau da kafa, dole ne. To inna Allah, sani Allah, la yastahi, Allah baya bari ay yadriba, ya sayya, ay yaj'ala, ya sayya masalan misali. Wato in dai abu misali ne Allah zai buga wa mutane don su gane mi ake nufi, Allah baya bari sai ya buga misali. To masalan ya zama maf'ul awwal. Ma ɗin nan nakiratun, nakira ce mausufatun, abi sifantawa, bima ba'adaha, ga abin da ke bayan ma. Shi ko ma ba'adaha ɗin nan maf'ulu sani, maf'uli ne na biyu. To Allah baya bari ya sanya misali ma ko ƙaƙa yake, ma ko ƙaƙa yake shi misali, ko bi ƙanƙanta ta, Allah baya bari sai ya buga misali. Ai ayyu masalin kana, ko wani irin misali ne ya zamo, Allah sai ya buga mu da shi don mu gane. Ko a'a, ma ɗin nan au za'idatun, ko ma ta zama ziyada. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ba'ulatan, ba ta zama za'ida. Ko a'a, ma ɗin nan an zo da ita litakidil hissa, saboda wato ƙarfafawa ƙasƙancin ƙarancin abu, hissa ƙanƙancin abu, ko ƙaƙa yake, Allah baya bari sai ya buga misali don a gane. Ba ma ba'adaha, abin da ke bayan da to ya zama maf'ul sani. Ai ba'ulatan, wato ko da ɗan sauro guda ne, ba'udatan, ko da ɗan sauro ɗai ne, Allah iya gana ma sai ya buga mutane misali da shi don su gane ma'anar gaskiya. To ba'ulatan mufradul ba'ul, ba'ul ya zama jami'i, wato ba'ulatan mufradi ne, kama a ce baƙaratan saniya ɗaya, a ce baƙaru ya zama jami'i, baƙaru shanu da yawa, baƙaratan guda ɗaya. To ya ka ce ba'ulatan sauro ɗaya, ba'ulu ya zama jami'i. Ai wa huwa sigarul baq, shine kankanin kuɗin cizo, wato kamar sauro kawai. To ko da misali daidai da ɗan sauro ne, Allah sai ya buga mutane misali don su gane gaskiya. Ba ma fauqaha, ko abin da yake sama da sauro yafi ƙarfin sauro, ai akbar minha, abin da yake sauro girma shine ma fauqaha. Ai la ya tarku bayanahu, Allah bai barin bayanin wannan abu sai ya ba ku bayani. Lima fihi min al-hikami, lima fihi min al-hi, ba hukumi ba, lima fihi min al-hikami, saboda abin da ke cikin shi na hikima. Fa amma allazina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, fa ya'lamuna, sun san annahu ayil masal, wannan misali da Allah ya bayar, sun san alhaqu, wannan misali gaskiya ne. Ai as-sabitu, misali ne matabbaci, alwaqi mawqi'ahu, abane mai abkuwa wurin abkuwa ce, min rabbihim, wannan abu gaskiya ne daga Allah. Amma allazina kafaru, amma wanda suka kafurce ma Allah subhanahu wataala, kafirai, wa yaquluna, sai suna cewa ba za a Allah, me Allah yake nufi bi haza masalan, da wannan misali? Me Allah yake nufi da wannan misali? Yana ba da misali da kuji, yana ba da misali da gizo-gizo, yana ba da misali da sauro. Wannan irin misali, wani irin misali ne? Me Allah yake nufi da shi, in ji kafirai. To masalan ya zama tamyizi ne. Ai bi hazal masal, bi Allah yake nufi da wannan misali? To wa ma ɗin nan da ya ce maza, Ma wa yaquluna ma, ma ɗin nan ya zama istifhami inkarin, istifhami ne na musu wanda yake mubtada. To waza bi ma'ana allazi, waza ɗin nan yana da ma'ana allazi bi silatihi da zanwa ce mausuli da ya ce fa yaquluna maza, ma'anan maza fa yaquluna mallazi arada Allah. Maza ɗin nan fa yaquluna mallazi arada Allah, menene Allah yake nufi da wannan misali? To ai habaruhu habarinsa, ai ayyu fa'idatin fihi, wai wace irin fa'ida ce cikin wannan misali da aka bayar da kuje ko gizo-gizo ko sauro? Qala ta'ala fi jawabihim, Allah ya ce cikin ba su amsa, wannan misali yudillu bihi kasiran, Allah yana batar da mutane da yawa, bihi ai bi hadal masali, da wannan misali yana batar da su anil haqqi, gabarin gaskiya, likufurihim bihi, saboda kafircewa su ga wannan misali. Wa yahdi kasiran, kuma Allah yana shiryatar da mutane da yawa, bihi, da wannan misali, min almu'minina, saboda su ne mu'minai, litasdiqihim bihi, saboda gaskata su ga wannan misali. Amma fa ka sani, wa ma yudillu bihi, ba kowa Allah yake batarwa da wannan misali illa alfasiqina, sai dai mutane fasikai, alkharijina, masu fita an da'atihi, ga bari ma Allah biyayya. Allazina yanquduna
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه
wa yaqta'una
ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. To Qur'ani ya ce wa ma yudullu bihi illa al-fasiqina, ba kowa Allah yake batarwa da wannan misali sai dai fasikai masu fita ga barin biyayyar Allah, su ne Allah yake batarwa da wannan misali. To su wane ne fasikai? To ga sifa, ai na'atu shine na'ati sifa. In baka san fasikai ba, allazina su ne waɗanda yanquduna ahadallahi, suna walwalewa alƙawari na Allah, ai ma ahadahu ilaihim fil kutubi, abin da Allah ya kulla alƙawari da su a cikin littattafai nashi, min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min ba'di misaqihi, baya an kulla wannan alƙawari da suwa, wato an ƙarfafa kulla wannan alƙawari su, amma sun walwale. To shi alƙawari wal uhudu, su alƙawulla ai salasatun, sun kasu kishi uku. Akwai ahadun amun, akwai alƙawari wanda yake ya gani, wa huwa shine ahadullahi fil azal, alƙawari na Allah tun can azal, li jami'il khalqi, ga dukkan ta da kai ala tauhidi, akan ta Allah. Ai Allah da ya tara arwahu ya ce musu alastu bi rabbikum, alastu bi rabbikum, yanzu ba ni ne ibingijin ku ba? Ai ni ne ibingijin ku. Kaga ya kulla wannan alƙasai suka ce bale Allah kai ne ibingijin ku. To tunda kun ɗauki wannan kun faɗa, kun ɗauki alƙawari, ku je duniya wannan kalima ku ta bayyana ta, ku ta bayyana ta. Kun ɗauki alƙawari tun can alamu zarri ba, Allah ya kulla alƙawari da ku, tunda kun ce Allah kai ne ibingijin ku, babu da wani abin bauta da haƙƙi da jinjinta sai kai, to kun ɗauki alƙawari, kar ku warware, ku je ku yi ta wannan kalima a duniya. To wanda suka zo duniya ba ruwansu da kalimar shahada, in ba mutum yana la ilaha suna zagin sa, to su warware alƙawarin da suka ɗauka can alamun zarri. Wattiba'ur rusul, sun ɗauki alƙawari na biyayya ga manzanni, To in suka zo duniya suka kauce wa manzanni, sun walwale alƙawarin da suka ɗauka. Sannan wa ahadun khasun bil anbiya, akwai alƙawari wanda yake ya keɓantu da annabawa. Wanda iri alƙawari? Wa huwa tablighu shara'i wal ahkami, shine alƙawarin isar da shari'o'i na Allah da isar da hukunce-hukunce na Allah da Allah ya ɗora wa annabawa kuma sai isar. Wa ahadun khasun bil ulama, akwai alƙawari wanda ya keɓantu da malamai magada annabawa, saboda al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To su kuma wa huwa tablighu ma talaquhu anil anbiya'i, wato su ko malamai alƙawarin da suka ɗauka, abin da suka karɓo daga annabawan Allah, kamar Allah ya saukar da Ƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da al'umma, Allah ya ce ayi kaza, a bar kaza, ya isar da nahi sako. To ya koma ga rahamar Allah, Annabi ya bar wannan amana. Wannan amana suwa suke riƙe da ita? Malamai. Su sun ka gane annabawa, suna riƙe da maganar Allah Qur'ani, suna riƙe da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malamai abin da suka karɓa da annabawa, su ko su zo su isar da sako. Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, Annabi ya ce a yi kaza, Annabi ya ce a bar kaza. Idan suka zo wajen karantawa sai suka kauce makarantarwa Allah da ta Annabi, sun warware alkawari. Wal kufaru, amma kafirai karnaqaduha, sun walwale wannan alkawari. To wannan alkawari da aka kulla shine allazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqi, su fasikai to su ne wanda suka warware alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Taukidi alaihim, wanda an ƙarfafa kulla shi a kansu, to su walwale. Sannan kuma banda walwale wannan alkawari, wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, sannan kuma suna yankewar abin da Allah ya umarni a sadar, abin da Allah ya umarni a sadar min al-iman bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato min tawqirihi wa nasrihi wal imani bihi wa mutaba'atihi. Wato alƙawari da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kuma akwai daga imani da Annabi girmamawa manzon Allah. Duk abin da zaka faɗa dangance da manzon Allah, to ya zama girmamawar Annabi ne, ba ne manzon Allah ba. A lura, duk malamin da zai zuwa dangance da Annabi Muhammadu ya faɗi kalima dangane da Annabi amma ba ta girmamawa ba, ta walaƙaita Annabi, to ya yi ridda kenan, ya yi ridda kenan, ya walwala alƙawarin da ya ɗauka. Wato alƙawari a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk tu'azziruhu wa tuwqiruhu, ko a girmama shi, a girmama shi. To duk wanda ya zo yana rena manzon Allah, ya walwala alƙawari. Kai wa nasrihi, sannan kuma da taimaka ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan isar da saƙon Allah da ya bari amana gare mu. Sannan wal imanu bihi, sannan kuma suna warwarewar imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa mutaba'atihi, da biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su waɗannan mutane suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar, imani da manzon Allah. Kaiwar rahimi, haka nan zumunta da Allah ya yi umarni a sadar kar a yanke, wato suna walwalewa zumunta, suna kace yan uwantaka, sun walwale alkawari kenan. Wa gairi zalika, da wani wannan shi sadar da zumunta, ai wa man wasala zi rahimin, wa min wasali zi rahimin, sannan suna yankewa daga sadarwa ga ma'abucin zumunta. Zi rahimin ɗan nan ai zil qarabati, ma'abucin kusantaka, ƴan uwantaka, min al-ihsani ilayhi, zuwa ga kyautatawa zuwa ga 'yan uwa, wanda Allah subhanahu wataala ya bashi wani abu a hannunsa. To wanda Allah ya ba wani abu a hannunsa sai bai taimaka ma 'yan uwa ta yi, to kamar zaman ya yanke zumunta ne da suwa. Domin wani ɗan uwa wato sai da abun hannu ne za ka sadar da zumunta da shiya. Sannan wa muwasatihim, da taimaka musu, wal birri bihim, da kyautata musu, duka to suna yankewa ba su yi, to sun walwala alƙawari kenan. Wa gairi zalik. To wa an ɗin nan ya zama badalu min lamirin bihi, daga lamiri na da ya ce wa ya kada una ma amara Allah an ma amara Allah bi an, to wato an ɗin nan badali ne daga lamiri na bihi, ma amara Allah bihi, an ɗin nan badali ne na bihi. Wa yufsiduna fil ardi, sannan waɗannan mutane ba suna ɓanna a cikin ƙasa ta Allah bil ma'asi, da saban Allah. Wato ɓanna a cikin doron ƙasa ta Allah bil ma'asi, da saban Allah, abin da Allah ya haramta a yi sai su zo su aikata. Duk abin da Allah ya ce haramun sai su zo su aikata. Kaga ɓanna ne a cikin ƙasa, ma'asi. Wata awe, shi ma wannan tawe, wato tsare mutane anil imani, a hana su su imani, shi ma ɓanna ne a cikin ƙasa. Amma ya kace ma'asi, to ya shafi saɓan Allah kai kaɗai tsakaninka da Allah da ya yi ka. Amma ka ce ta'awi, to a kange wani, a tsare shi, shi wannan kafiri ne amma ya hana wani kuma shi musulunta, shi ne ta'awi. Amma ma'asi laihin shi shi kadai. Amma ta'awi a kange wani, a hana mai shi imani da manzon Allah, a hana shi ya girmama manzon Allah, a hana shi ya mutunta manzon Allah. Eh, an ce Allah ya ce ai ba annabi kaza, sai ya ce a annabi bai kai wannan matsayi ba. Kaga shi ya hana kai ne ya hana wani, shine tawai. Duka Allah ya ce wannan wa yufsidu fil ardi, banna ne a cikin duran ƙasa, kuma Allah bai halice mu dan mu yi banna ba. Ulaika, sani waɗannan mutane, al-mawsufuna bima zukira, ababan sifantawa da waɗannan sifofi da aka ambata, to humul hasiruna, su ne tababbi, su ne wanda suka yi asara ta duniya da ta lahira. Don mi? Limasirihim ila nari al-mu'abbadati alayhim, saboda zama wasu zuwa ga wuta, ita ko wuta abin dawamar a kansu. Kai matakfuruna.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah subhanahu wataala ce mamaki, mamaki, kaifa takfuruna billah, abin mamaki, ya ahla makkata, ya mutanen Makka da sarwar kafiran duniya, abin mamaki, yaya kuke kafirce ba Allah? Mamaki, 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 yaya Allah ma yana mamakin kafir. Mamaki ga Allah da ya halice ka, ba kai samar da kai, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya baka duk abin da kake buƙata. Kaifa takfuruna billah, mamaki ji Allah. Allah yana mamaki na adam, yaya kake kafirce ma Allah? Wa kuntum amwatan, ay wa qad kuntum amwatan, haqiqa fa da kun zama kuna matattu ba, ay nutfan, kuna majina maniyi, fil aslabi, a cikin wato tsatso na mahaifinka. Kafin wannan majina ta shiga mahaifa, tana cikin kwankwaso na babanka. Wannan majina da ya sadu da mata ta yi, ya kwakwafa ta a cikin farji, Allah ya kaddari a samu ɗa ta zauna cikin mahaifa, har majina ta koma jini, har aka kai inda aka kera ka.
To kai da a haka ai mamaki ya kake kafirce ma Allah. Fa ahayakum, sai Allah ya raya ku fil arhami, a cikin ma'aifa. Fil arhami, wato Allah ya raya ku ko ya raya ka a cikin ma'aifa, ko ya raya ku ku ‘yan adam cikin ma'aifin ne jami'i. Wa duniya, sannan ya raya ku cikin duniya bi nafi ruhi fikum, saboda Allah ya hura muku rayuwa. Wal istifhamu, wannan istifhami kaifa takfuruna billahi, istifhami ay litta'jibi, mamaki ne, ay ta'ajjubi ne. Allah yana mamaki, mamakin kafiri, yaya kafiri yake kafirce ba Allah, wai bai san yadda aka yi shi ba, yaya yake fandare ma dokar Allah. Wannan istifhami litta'jibi ne min kufrihim, na kafircewa kafirai, ma qiyamul burhani, tare da tsayuwar hujjoji masu nuna kaɗaituwar Allah daban-daban. Aurin tarbi, aurin taubihi, ko wannan kaifa takfuruna, ko ya zama istibhami ne na urus na Allah wadai Allah shi wadan kafiri, ya yake kafirce ma Allah, urus ne. Summa yumitukum, sannan bayan ya raya ku, sannan kuma Allah shine mai matar da ku idan ta yayi ajalikun, lokacin da ajalinku ya tuƙe, lokacin da aka ba mutum yayi, to Allah subhanahu wata'ala baya ƙara maka, to sai ya matar da kuwa, kuma bayan ya matar da kuwa sun mai yuhyikum, sannan Allah shine mai raya ku bil ba'si, da tashi ranar alkiyama. Summa sannan turja'una ilayhi, ana dawowa da ku ne wurin Allah, ai turadduna, ana dawowa da ku wurin Allah ba'adar ba'asi, bayan tashi. In ko aka dawo da ku gaban Allah, wa yujazikum bi amalikum, sai Allah ya saka muku da ayyukanku, aikin da kuka yi, farillai da sunnoni da mustahabbai, Allah sai ya saka muku. Shi kuma wanda ya fandarewa Allah sai ya ga sakamakon aikinsa. Wa qala Allah subhanahu wataala ya ce dalilan, yana kafa hujja alal ba'as, akan tada halitta. Lamma an karuhu, lokacin da kafirai suna musu, wai ko in mutum ya mutu ya rududduge, ya tattake, ya zama ƙasa, ya zama babu, kuma akwai randa za a tase shi ya koma halitta sabuwa, suna musu ayya ko zai yi, suna musu. To sai Allah kafa musu hujja don su gane Allah mai ikonta da su. Huwa allazi
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim. A shi Allah wanda kuke komawa wurinsa, huwa allazi shine wanda khalaqa lakum, ya halitta muku, ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa, ma'anarsa ai al'arda wa ma fiha jami'an. Allah subhanahu wata'ala ya halitta muku ƙasa, wai ya halicci ƙasa don ku, da abin da ke cikin ƙasa ya halitta don ku, don ku yi amfani. Cewa lakum babu annabi, ai annabi shine jagora. To saboda haka dan an ce Allah ya halicci ƙasa da abin da ke cikin ƙasa don annabi, kar kai shakka, haka magana take. Gashi Qur'ani ya ce ya halicci ƙasa don ku. To in ba an ce lamiri tun da an ce lakum har da ku, to annabi ba shine jagora ba, ai ku mabiyan shi ne, sai a yi don ku ba da shi ba. A lura da fassara fa, haƙiƙa Allah ya halicci sammai da ƙasai dan albarka annabi Muhammadu. Lakum kenan jami'an, ay litantafi'u bihi, don ku yi amfani da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, kuma wata atabiru, don ku lura, dibi na izina na lura. Sun mastawa ila samai, Sannan Allah subhanahu wataala ya yi ruhi. Ka san iyaka ce istiwa, al-istiwa fil asli al-i'tidal wal istiqama. Iyaka ce istiwa'i daidaituwa, to ma'ana istiwa'i daidaituwa, wal istiqama da daidaituwa tsakin ko zame daidai da daidai shine istiwa. To wannan wa hadal ma'ana mustahilun ala Allah ta'ala. Wannan ma'ana a ce Allah istiwa'i kamar zai bisa kujera, kamar zai tsakin kai, ya koru daga Allah, ya koru daga Allah, ba a ce ma Allah haka. Ashe a nan wal muradu minhu huna fi haqqin lahi al-qasd wal irada. Wannan sun mastawa a nan wurin ana nufin sai a ce Allah ya yi rufi, Allah ya yi rufi. Amma wani wuri ya ce alal artistawa, sai a ce al-istiwa ma'lum, ko a ce wato al-istiwa yaliqu bihi, shi kenan wuce. Amma nan istawa Allah ya yi rufi, shi yasa nan mai tafsiri maka ishara, ai ba da khaliqil ardi, bayan ya halici ƙasa, wato istawa ai ƙasada, ai ƙasada Allah ya yi nuhi ila sama'i zuwa ga halittar sama, fasawahunna, sai ya daidaita su, su sammai. Fasawahunna, ya daidaita su. Ashe nan fasawahunna allamiru yarji'u ila samai. Fasawahunna ya daidaita su ne a ana nufin lamiri ya koma ga sammai. Allah ya daidaita sammai hawa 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 ɗaya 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 har bakwai. Li'annaha, domin ita fi ma'anar jami'il ayilati ilayhi, yana da ma'anar jami'i na komawa wato zuwa gare sa. Ai sayyaraha, ya sayyata ita sammai, ya sayyata, ya daidaita ta. Kama fi ayatul ukra, kama yadda zo ta aya, faqala hunna, faqala hunna, ya daidaita su, su sammai. Faqadahunna sab'a samawati, Allah ya daidaita su sammai bakwai, hawa bakwai, ɗaya bayan ɗaya. Kowace sama tsakaninta da ‘yar uwarta akwai tasari tafiya shekara 500 tsakanin kowace da ‘yar uwarta, kuma ba ta tsufa saboda tsawon zamani. Kai wa huwa alimu, Allah shi an masani. Wa huwa alimun, Allah shi an masani. Duk wanda za ka ji an ce mai alim alim alim, an ba shi istiyara ne. In ka ji an ce wani malami ne, to an ara mai suna ne, amma dai haƙiƙa ne Allah shi ne alimun, shi an masani. Bi kulli shay'in, ga komi da komi, wato komi da komi Allah shi an masaninsa. Mujmalan, ɗungurungun gaba ɗaya, da sammai da abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya, mujmalan gaba ɗaya, Allah shi an masani akan waɗannan abubuwa. Kai wa mufassalan, da abin rarrabe a ɗai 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 ɗai. Misali mufassalan, kamar misalin ƙasa, ai ƙwarori ne ita ƙasa, ƙwara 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 ƙwara, ɗai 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 ɗai. To dukkansu ɗai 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 ke su, Allah ya san ko ƙwara ƙasa na mai halitta. Akwai mai irin wannan ilimi? Ko ƙasar nan tamu ta Nijar aka ce ka ƙidaya, ka san ko na ce? To shi Allah duka inda ƙasa take a duniya, wanda ya shi ya halicci kaya ta yi, to mufassala ya san ɗan ɗai ɗan ɗai ɗaikinta, sai a gama gaba ɗaya ya san ko ɗa nawa ne. Shi ne mufassala wa mujmala. Akwai mai irin wannan ilimi in ba Allah ba? Ashe duk wanda zaka ji an ce wani alim, wani malam, to Allah ya bashi aro suna ne, aro aka bashi. To afala ta'tabiruna, shin wai ba ku lura kusan annal qadira ala khalqi zalika ibtida'an huwa azamu minkum qadiru ala i'adatikum? Shin ba ku lura, ku yi dibi na lura, kusan mai iko akan halittar ku farko babu ku, Ya samar da ku shine Allah. Wa huwa a'zamu minkum, Allah shi an mai girma da gare ku, ko kuma qadirun, Allah mai iko ne ala i'adatikum akai ya mai da ku halitta sabuwa, ku da ya halice ku babu ku. Wai kafiri ake ma magana, shi kafiri yana Musa wai ya mutu ya zamo ƙasa, ya zamo ƙasa, ya rududduge, ya zamo ƙasa, wai yana bisa wai Allah ba zai tashe shi ba. Ka san Asibul Wa'il yakan rungumo kasusuwa sai ya zube gaban manzo Allah Muhammad, ku ji tsoron Allah. Yanzu waɗannan kasusuwa sun tuttuke, su ne zaka ce akwai ranar da Allah zai tada su? Ka ji tsoron Allah, in ji Asibul Wa'il. To wanda babu ba kuma Allah ya samar da shi babu shi, to ya mai sai mai da shi wurin Allah ai ba wani abu ba ne. Abinda babu kuma Allah ya samar da shi, to mai da halittar shi ai ba wani abu ne wurin Allah. Ai da halitta ku da a kashe ku a mai da halittar ku sabuwa wurin Allah duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Wa huwa alimun bi kulli shay, Allah shi an masani akan komi da komi. To ana nuna mana lokaci, abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure ƙarancin fahimta Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke cikin lafiya Allah ka ƙara mana kushin lafiya. Da roƙon Allah subhanahu wataala Allah ka zama da mu lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Abin da ke tada hankalin musulmi da musulunci Allah ka yi maganin shi. Da roƙon Allah subhanahu wataala wanda suke taimaka musulunci da iliminsu Allah ka samu karatun su albarka, wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu Allah ka samu dukiyarsu albarka, wanda suke taimaka musulunci da kowace irin gudunmawa ta su Allah ka biya su musu bukatunsu, albarka annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu damanu masu albarka, musibar take gita cikin sha'anin damanu Allah ka yi maganinta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mutanen rediyo su ma da suke biye da muwa duk inda muka zauna wurin karatu, rediyo Sarauniya su zo su ɗauka, rediyo Rahama su zo su ɗauka, rediyo ma na hukuma RGK su ma su zo su ɗauka. To Allah ya biya su muku kuma bukatun, Allah ya ƙara muku ƙwarewa a cikin aikin ku, albarka annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Malamanmu da malaman malaman Allah ya saka musu alkhairi, mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu Allah kai musu gafara. Dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin annabi Adam sai yau, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yabe musu, Allah ka sa mu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.